Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya yi magana game da halartar muhawarar shugaban kasa a 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya bayyana abin da zai saka ya halarci muhawarar 'yan takarar shugaban kasa gabanin zaɓen 2027. Atiku ya tabbatar da cewa zai halarci muhawarar ne kawai idan shugaba Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC suka halarta. A wata sanarwa da kakakinsa na musamman Kenneth Okonkwo ya wallafa a shafinsa na X, ya bayyana yadda ake shirya muhawara tsakanin jam'iyyun adawa kaɗai a matsayin abin da ba zai ci gaba da kasancewa ba. Okonkwo ya ce Atiku, wadda ke jagorantar ƙungiyar jam'iyyun adawa da shugabanninsu, zai sanya halartar Tinubu da APC a matsayin sharaɗin halartarsa a kowace muhawarar shugaban ƙasa. Ya ce babu inda APC za ta ɓoye a shekarar 2027, yana mai cewa Atiku a shirye yake ya tattauna da 'yan Najeriya a wasu hanyoyi. Mai girma Atiku Abubakar, a matsayinsa na jagoran ƙungiyar jam'iyyun adawa da shugabanninsu, ba shi da wani zaɓi face sanya halartar shugaba Bola Ahmed Tinubu da APC a matsayin sharaɗin halartarsa kowace muhawarar shugaban ƙasa. Babu inda APC za ta ɓuya a 2027. Okonkwo ya ƙara da cewa Atiku a shirye yake ya tattauna da 'yan Najeriya ta hanyar hira da manema labarai, tarukan jama'a, taron manema labarai da sauran dandamali. Sanarwar ta ce Atiku ba zai shiga dukan wata muhawara da zai mayar da jam'iyyun adawa suna fafatawa tsakaninsu tare da baiwa APC wata dama ta musamman ba. Atiku, ta bakin kakakinsa, ya kuma kalubalanci Tinubu da ya halarci muhawarar shugaban ƙasa ta ƙasa domin jam'iyya mai mulki da jam'iyyun adawa su gabatar da manufofinsu ga 'yan Najeriya. Okonkwo ya ce hakan zai baiwa 'yan Najeriya damar fahimtar manufofin ɓangarorin biyu da hanyoyi da za su shirya amfani da su wajen aiwatar da manufofi domin yanke shawara mai inganci a zaɓen 2027. A ranar 18 ga watan Agustan 2026, kwana guda kafin fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar tarayya a hukumance, Atiku bai halarci taron sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya ta farko kan yaƙin neman zaɓe mai ma'ana a Abuja ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.